Ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku a duk sanda muka ɗaura sabon shirin. Mun gode.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wata mata ta rubuta wa Sheikh Muhammad Al-Fakhrani kissar abin da ya faru da ita a rayuwarta, yadda aka zalunce ta da kuma yadda Allah ya kwato mata haƙƙinta daga hannun waɗanda suka zalunce ta. Shi kuma a Sheikh Muhammad Al-Fakhrani ya karanta wannan wasiƙar a ɗaya daga cikin hudubobinsa da ya yi na wata ranar Juma'a. Wannan mata ta ce tana zaune da mijinta lafiya ƙalau, sun haifi 'ya'ya uku. Ana nan ana nan, 'yan uwan mijin sai suka shiga tsakaninsa da matarsa, suka rinka ziga shi, aka yi mata sharri kala-kala, wanda rabuwarsu sai da ta kai har aka je ga kotu. Sai ya karɓi 'ya'ya biyu maza, sai barta da ƙaramar yarinya, ya ce ta tafi ta koma gidansu. Iyayenta sun rasu, ba ta da gurin da za ta zauna, sai ta nemi wani gida haya ta kama. Allah cikin ikonsa, bayan ɗan wani lokaci sai ta samu aiki a wata makaranta take koyarwa. A wajen aikin nata sai wani bawan Allah ta burge shi, sai ya ga cewa yana so ya aure ta domin ya taimaka mata, domin shi ma ya yi aure sau ɗaya har sau biyu bai samu haihuwa ba, kuma rashin haihuwar ce ta sa matansa suke gudunsa suka bar shi. Ya aure ta, suka zauna lafiya. Ana nan ana nan, ba a jima ba, Allah madawakin sarki kawai sai ya ba wannan mata ciki. Ana samun ciki, yan uwan mijin kawai sai suka tashi suka je suka samu mijin, suka ce kai mahaukaci ne, an likita ya tabbatar da cewa baka haihuwa, ya za a yi wannan matar da ka auro ta a zo a ce ta yi ciki saboda ta ganka kana da kuɗi, kai mai arziki ne, ta je ta samu wani ya yi mata ciki, ta zo domin ta haihu ta ƙwace maka wannan dukiyar taka gaba ɗaya, ɗanka ko ‘yarka da za a haifa maka wanda ba na halal ba su cinye gado. To idan ka yadda da wannan, lalle kai wawa ne. Shi ma ya hau kan wannan magana, abubuwa suka ɗau zafi. Wannan mata ta ce gaba ɗaya duniya sai ta fita a ranta. Mijinta na farko ga abin da ya faru da ita suka rabu, yanzu ta zo ta samu miji wanda ya riƙe ta, ya riƙe maraya, wato wanda suke da yatta da take riƙe da ita, ga wani cikin, amma yanzu ya kore ta shi ma saboda ya zarge ta da cewa a waje ta yi ta yi cikin, domin shi baya haihuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta ce ta rasa yadda za ta yi, ga ƙaramar yarinya, ga ciki, ga babu gurin zuwa. Me za ta yi? Sai ta sake komawa gidan hayan nan da ta kama na da, ta zauna kuma ta ci gaba da addu'a domin Allah ya kawo mata ɗauki. Allahu akbar. A karo na gaba za mu garasa wannan kissa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yanda Allah ya kwato mata haƙƙinta daga 'yan uwan mijinta, kashi na biyu. Bayan wannan mutumin 'yan uwansa sun zuga shi ya saki matar, ya kore ta, ta koma can gidan haya. Daga baya sai ta gano cewa ashe fa mijin da ta aura ba ƙaramin mai kuɗi ba ne, domin makarantar da take aiki ma ɗaya ce daga cikin makarantun sabon da sauran kadarori da ya mallaka. A ƙarshe mijin sai abin ya fara damunsa, to karfa wannan matar ko ta zama tana da gaskiya. Sai tara yan uwansa ya ce to yan uwana, wannan kesin abin da za a yi, idan matar nan ta haihu zan ɗauke ta da ita da jaririn mu je asibiti a yi mana DNA test, idan an tabbatar da ɗana ne to zan karɓa. Shikenan suka yadda. Ranar da matar ta haihu sun kama hanya za su tafi asibiti a je a yi DNA test. Sai aka kira shi kafin ya karasa asibitin, aka ce kana ina, ka zo ga 'yan uwanka a asibiti sun yi hatsari. Ya tafi don hankalinsa a tashi, yana zuwa sai ta da 'yan uwansa biyu din sun rasu, ɗaya kuma ya karye, spinal cord ɗinsa ya karye, ya samu matsala. Da ya je ya samu ɗayan wanda yake da rai ɗin, kawai sai ya fashe da kuka. Shi wanda ya hatsarin yana ta kuka, yana ɗan uwana ka yafe mu, ɗan uwana ka yafe mu, wane da wane da suka rasu dan Allah ka yafe musu. Sai abin ya ɗaure markai. Sun yi hatsari, ya zo yana ƙoƙarin ya ga wace gudunmawa zai bayar, kuma suna neman ya yafe musu. Sai wannan da spinal cord din nashi ya karye ya ce wallahi da ni da sauran yan uwanka muka zauna muka shirya duk abin da muka shirya, mu muka raba ka da matarka ta farko, wannan matar ma ta biyu mu muka yi mata sharri muka sa ka kore ta, amma babu tabbacin cewa wannan ba yarka bace. Saboda haka kuma mun yi haka ne saboda arzikin da kake da shi muna so mu mu gada, ya zama na baka da magaji, in ka rasu mu ne za mu gaji wannan arzikin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aka yi DNA test, aka tabbatar da cewa yar da wannan matar ta haifa yar wannan mutumin ce, ashe dama yana haihuwa lafiyarsa kalau. Allahu akbar. Shi ma wannan wanda spinal cord nashi ya karye, bayan wani lokaci kaɗan shi ma ya mutu. Gaba ɗayansu ukun suna jira ya mutu domin su ci gadonsa su hana shi 'ya'ya. Allah da ikonsa gaba ɗaya suka mutu. Wannan mata kuma mijinta ya dawo da ita gida, ya ɗauki 'yarsa ya rungumi 'yarsa ya riƙe. Ya ce kuma makarantar da take koyarwa ya mallaka mata ta zama tata.
Gidan da ya bata take zaune, ya ce gidanta ne nata na kanta. Ita kuma wannan yarinya wanda aka yi niyya a raba ta da ubanta, ta dawo gurin ubanta. Allahu akbar. Allah madaukakin sarki yana cewa wa izzati wa jalali la ansurannaka walau ba'da hin. Ya kai wanda aka zalunta, Allah ya yi rantsuwa da izzarsa da jalalarsa cewa tabbas ba makawa Allah zai taimake ka, ko da ko zuwa bayan wani lokaci ne. Allah ya samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.